Abin da ya sa muke goyon bayan Iran akan Yahudu shine tsananin ƙiyayyarmu da Yahudu da kuma daidaiton ra'ayinmu da Iran akan gaba da Yahudu. Ba wai yanzu 'yan Iran ɗin yau Ahlus Sunna ne ko 'yan Shi'a? 'Yan Shi'a ne, kuma shine official a addinin su cewa su 'yan Shi'a ne. Kowa ya sani. Tsarin kiran sallansu daban, tsarin sallansu daban, tsarin wane ne nasu daban. Duk wanda ya je Iran ya san da wannan, ba sai na yi ta dogon bayani ba. An kasa duniyar musulmi kashi biyu ne, ana ce a Shi'a, ana ce sunna. Idan an ce Shi'a, ana nufi waɗanda suke bin Arrafida. Idan an ce sunna, ana nufi duk waɗanda ba 'yan Shi'a ba. Sai aka ware 'yan Shi'a daban, 'yan sunna daban. A cikin babban ɗakin da aka haɗa 'yan sunna duka, kowane wanda ba ɗan Shi'a ba ya shiga ciki. To yanzu kana tsammani Annabi sallallahu alaihi sallama da kansa zai zo ya faɗi falaloli, kuma ya zo yana nufin Iran ɗin da 'yan Shi'a suke ciki, kuma ya zama da 'yan Shi'an yake yi, alhali shi da kansa kuma ya ce kafin ya bar duniya, ya ce in na bar duniya fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya tsawon kwana zai ga lokacin da za a yi saɓani da yawa. Kamar mu yanzu, ai mun zo lokacin da aka yi saɓani da yawa. Sai ce in an zo duniya ta rabu, fa alaikum bi sunnati, ku bi mene? Sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Yanzu don Allah, da nan Najeriya, Bauchi, Yalwa da Iran, ina ne aka fi yin fa alaikum bi sunnati? Baka ta yaya za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsallaka duk waɗannan ƙasashen da duk garuruwa da duk inda ake yin sunna, ciki har da ƙauyen Bauchi, sai ya tashi sai tafi har Iran, kuma ya ce Iran ne suke da falala, bayan ya ce ku bi sunnarsa, kuma can ɗin ba sunna ake yi ba, Shi'a ake yi? Hankali zai ɗauka? Abu na biyu shine, ta yaya za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da ya ce addini zai kasu kashi 73 na musulunci, al'ummarsa ya ce, bayan Yahudawa sun kasu kashi 71, Kiristoci sun kasu kashi 72, sai ya ce shi kuma al'ummarsa za ta kasu kashi 73, sai ce dukkansu ‘yan wuta ne illa wahida, sai guda ɗaya. Ya ce ma ana alaihi yauma wa ashabi, abinda nake kai da ni da wa sahabbaina. Kana tsammani abinda yake kai sunna da sahabbansa, sai ya tsallake wannan duka, kuma sai ya je ya bi waɗansu wanda suke zagi su sahabbansan, bayan ya ce hanyar sahabbansan ita ce kaɗai za ta je aljanna, duk sauran suna cikin wuta? Yanzu wannan ya nuna cewa wanda baya kan tafarkinsa da na sahabbansa yana cikin 72 da za su je wuta kenan. Don Allah, 'yan Shi'a suna kan tafarkin manzan Allah da sahabbansa? Su kansu in ka tambaye su ma, kun yadda da wannan hadisin ma ana alaihi yawma ashabi, za su ce ba su yadda da maganar sahabbai ba, sai dai waɗansu, saboda ba wanda suke zagi a duniya irin sahabbai. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wannan tafarkin shine kaɗai zai je aljanna, kuma zai ɗauko waɗanda ba su yadda da tafarkin ba, kuma ya ce su ne suke da falala, 'yan Iran? Na fata ana ganewa. Misalan nan suna da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar kiyama za a yi ta gangaro da mutane, a yi ta gangaro da mutane akan za su haɗu da shi a tafkinsa. Mutane suna zuwa can, sai ga waɗansu su zo, sai a sa sai mala'iku su rinka dukansu suna korarsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mutane na ne, mutane na ne. Sai mala'iku su ce a'a, waɗannan ai sun canza, ba mutanen ka ba ne. Yanzu don Allah, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari da yadda yanzu ake irin addinin da ake a Iran, iri ɗaya ne? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda za a kora, shi da kansa zai ce fasuhukan, to ku kora su, ku kora su. Ta ya zai tsallaka irin waɗanda su suka fi ɗaukan ma'anar waɗanda zai kora a ranar kiyama, kuma a ce su da yake faɗan falalarsu cewa su ne za su yi addini ko a soyayya yake? To bari ku ji abin da malamai suka ce dangane da waɗanda suke bin addini na Rafida, na Shi'anci. Allah maɗaukakin sarki bayan ya faɗi ayar ƙarshe a Suratul Fathi, makwabciyar Suratu Muhammad ɗin sallallahu alaihi wasallama, Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum Tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Allah ya ce wannan shuka da take madadin misalin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama allazina ma'ahu, wato yu'jibu zurra, yana banƙaye da ban sha'awa ga masu noma waɗanda suke da alamar noma, wanda suke da hasken damunar imani a zuciyarsu, su ne muminai na gaske. Abin yana burge su idan sun ji labarin sahabbai. Liyaghiza bihimul kuffar, domin kafirai kuma su rinka jin haushi, suna kin su, suna bakin ciki idan ana faɗan falalarsu. Haka Allah ya ce kafirai suna kin su kuma suna bakanta rai idan ana magana akan sahabbai. To al-Imam Malik, kamar yadda Abu Nu'aym al-Asfahani ya rawaito daga gare shi a cikin Hilyatul Awliya, yace man asbaha fi qalbihi ghaizun ala ahadin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya wayi gari akwai wani damuwa ko kunci ko bakin ciki ko kiyayya akan wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ahadin ko guda ɗaya ne, faqad asabatul aya, to ya faɗa a cikin ayan nan, liyaghiza bihimul kuffar. Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar sai ce min hadhihi al-aya, ƙarƙashin wannan ayar intaza al-Imam Malik rahimahullah fi riwayatin anhu bi takfirir rawafid. Da wannan ayar ne Imam Malik ya kafirta rafidawa yan Shi'a, saboda Allah ya ce liyaghiza bihimul kuffar, duk wanda yake jin haushi da kiyayya ga sahabbai to wannan kafiri ne. In ji wa? In ji Imam Malik. To abin da zan faɗa ƙarshe shine wannan hadisin da aka faɗa, Imam Malik ya san shi? Ya san shi mana. Yanzu Imam Malik ya san da cewa ana magana da 'yan Iran 'yan Shi'a ne, amma yanzu ya tsallaka kuma ya ce musu kafirai. Ina fata kuna fahimtar me nake faɗa. Haka dai a taƙaice wannan hadisi, wannan takaitaccen amsa ne a kansa. Idan Allah sa na kammala rubuta wannan risala za ta fito, kuma Allah da zan buga ta. Saboda haka a takaicen takaicewa babu wata falala da Allah Maɗaukakin sarki ko annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan Iran da take nuna ƙasƙanci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ballantana ku ɗauka ko ya sa muku shubuha. Saura da me? Me yasa muke goyon bayan Iran akan yakinta da Yahudawa? Wannan kan mun goyi bayan su a jiya, muna goyon bayan su a yau, kuma gobe ma muna goyon bayan su. Kuma muna addu'a yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna alamar kunyata Yahudawa a gaban Iran, Allah ya ƙara kunyata su a gaban Iran har gobe. Wannan ba zai hana mu komawa kuma mu faɗi gaskiya ba. A nan mu 'yan gida ɗaya ne da mu da Iran akan yaƙi da Yahudawa. Jama'a kun fahimci wannan? Wancan in muna faɗan mu na cikin gida akan Shi'a da Sunna za mu yi ta faɗan wancan, amma in muna faɗa da 'yan waje akan Yahudawa to muna tare da Iran 100%. Kuna fahimta ko? Me dalili? Shine saboda ana faɗa ne da waɗanda suka fi kowa gaba da musulunci. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahud. Ba wanda ya fi adawa da kiyayya a duniya ga waɗanda suka yi imani kamar Yahudawa. Haka idan Yahudawa suna yaƙi da China, China kuma kafirai ne mushrikai masu bautar gunki, idan suna yaƙi da China za mu goyi bayan China, ballantana Iran. Idan suna yaƙi da wata ƙasa da ita kuma Kirista ce, za mu goyi bayan ƙasar Kiristan a kan ƙasar Yahudu. Ina fata kuna fahimta, ballantana a ce ƙasar Iran. Abin da ya sa muke goyon bayan Iran akan Yahudu shine tsananin ƙiyayyarmu da Yahudu da kuma daidaiton ra'ayinmu da Iran akan gaba da Yahudu. Ba wai don saboda Muna goyon bayan shi'ancin Iran ba ta ko ta ina ba, ruwan musu riƙe shi'ancinsu, amma Allah ya ƙara musu ƙarfi su ƙona Banu Isra'ila. Kuma ba mu gushe ba muna musu addu'a, kuma har yau muna.